Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya jajantawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dangane da auna tsautsayi da ya yi a jiya Laraba. Sannan kuma za ku ji shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi magana kan faɗi kasa lokacin da zai hau mota a filin Eagle Square a jiya Laraban. Haka zalika za ku ji akalla 'yan kasuwa 5,000 ne za su rasa shagunansu da ke masallacin filin Idi da ke jihar Kano bayan hukumar tsara birane ta KNUPDA ta umarce su da su tashi. Har ila yau za ku ji ana sa ran tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello zai gurfana a gaban kotu a yau Alhamis 13 ga watan Yuni. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya jajantawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dangane da auka tsautsayi da ya yi a jiya Laraba. Aminu ta rawaito faɗuwar da shugaban ƙasar ya yi a wani bikin ranar dimokuraɗiyya a dandalin Super Eagles da ke birnin Abuja a jiya Laraba. Shugaba Tinubu ya faɗi ne yayin da yake hawan motar da za ta zagaya da shi domin kallon fareti a dandalin Super Eagles a safiyar Laraban. Nan da nan hadimansa da wasu sojoji suka kewaye shi domin ɗaga shi, kuma nan take shugaban ya murkushe har ya fara ɗagawa jama'a hannu a yayin da motar ta fara zagayawa da shi a dandalin Eagle Square. Hoton bidiyo da ake yadawa a shafukan sada zumunta ya nuna Tinubu saye da farar riga yana ƙoƙarin dafa motar don kare kansa daga faɗuwa. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Atiku ya yi wa Tinubu fatan kasancewa cikin koshin lafiya bayan aukuwar wannan lamarin. Ina matuƙar jajantawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan wannan mummunan abin da ya faru da shi a daidai lokacin da yake ƙoƙarin fara kallon faretin ranar dimokuraɗiyya. Shi ina fatan yana cikin koshin lafiya. Haka zalika tsohon wakilin Kaduna ta Tsakiya a majalisar dattawa Sanata Shehu Sani ya bayyana nashi alhinin cikin wani sako da ya wallafa a dandalin shafinsa na X. Ba wai kawai shugaba Tinubu ba, duk wanda yake raye zai iya zamewa ya faɗi. Hakan ya faru da shugaba Biden da Fidel Castro. Shugabannin mutane ne kamar kowa, in ji Sanata Shehu Sani. Hoton bidiyon yadda shugaban ƙasa ya zame ya haifar da cece-kuce da muhawara a dandalin sada zumunta da dama, inda mafiya wasu ke tausaya da jajantawa shugaban, yayin da wasu ke nuna saɓanin haka. Shugaban ƙasan Bola Ahmed Tinubu ya yi magana kan zamewar da ya yi har ya faɗi a ƙasa lokacin da yake hau mota a filin Eagle Square a ranar Laraban. Bayan faruwar lamarin, kafafen sada zumunta suka hargitse har mayar da martani, inda mutane suka ringa tofa albarkacin bakin su kan faɗuwar Tinubu. A yayin da yake tsokaci kan lamarin a wurin liyafar cin abinci da aka shirya, Shugaba Tinubu ya ayyana faɗuwar a matsayin wani salo na suwaga, kamar da yake a Daily Trust. A rahoton Channel TV, Bola Ahmed Tinubu ya ce da safiyar yau mun gamu da wani tsautsayi kuma nan take ya mamaye social media, sun rikice sun gaza gane ko bugu na yi ko ɓamɓaringa. Amma ku tuna rana ce ta murnar dimokuraɗiyya wadda muna wasan dobale a wannan rana. Ni ɗan Yarbawa ne, saboda haka na ɗan taɓa wasan dobale ne kawai. Tun farko dai fadar shugaban ƙasa ta mayar da martani kan abin da ya faru, inda ta bayyana cewa Tinubu mutum ne kamar kowa da tsautsayi kan iya afka masa. Akalla 'yan kasuwa 5,000 ne za su rasa shagunansu da ke masallacin filin Idi da ke jihar Kano bayan hukumar tsara biranen Kano KNUPDA ta umarce su tashi. Hukumar KNUPDA ta ba masu shaguna a masallacin filin Idi da ke hanyar IBB awa 48 su kwashe kayansu tare da barin wurin ko su fuskanci fushin hukuma. Punch News ta wallafa cewa masu shagunan sun bayyana cewa wannan umarni ya jefa su cikin tashin hankali domin ba su san inda za su nufa ba. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan Yakub Muhammad ya bayyana cewa shekarunsu 18 a shagunan da gwamnatin Kano ta masarauta ta ba su. Ya ce tsohon Galadiman Kano Alhaji Tijjani Hashim ne ya shiga gaba domin rage zaman banza tsakanin matasa masu kwacen waya da sauran ayyukan ɓata gari. Yakubu Muhammad ya yi zargin raba matasa da shagunansu zai janyo barazanar tsaro ga jihar Kano, kamar yadda Voice of Nigeria ta wallafa. 'Yan kasuwar da hukumar KNUPDA ta ba su izinin tashi daga shagunan sun roki Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya shiga batun. Sun ce suna daga cikin waɗanda suka jajirce wajen zaɓar gwamna, saboda haka suna da fatan ba zai zura ido a kore su daga shagunansu ba.
Ana sa ran tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello zai gurfana a gaban kotu a yau Alhamis 13 ga watan Yuni. Bello zai kawo kansa babban kotun tarayya da ke Abuja bayan tsare-tsaren da hukumar EFCC kan zargin badakalar kuɗi. Lauyan tsohon gwamna Abdulwahab Muhammad ya ce Bello baya tsoron EFCC, amma yana tsoron halin da rayuwarsa za ta kasance a hannunsu a Abuja. Muhammad ya ce ana yi wa Bello barazana lokuta da dama Abuja, shi yasa ya ɓace ba a ganinsa, kamar yadda Leadership ta rawaito. Ya ce tsohon gwamnan zai je kotu ne domin wanke kansa a madadin ofishin hukumar EFCC a Abuja, kamar yadda Daily Trust ta tattaro. Mai shari'a Emeka Nwite ya ce hukumar EFCC tana bin doka kuma ba za ta yi wani abu da zai saba doka ba. Ya ce Yahaya Bello ba shi kaɗai aka fara gayyata ba kan badakalar kuɗi, kuma ba zai zama na ƙarshe ba. Wannan na zuwa ne yayin da hukumar EFCC ke zargin tsohon gwamna da badakalar kuɗi har naira biliyan 90 lokacin da yake mulkin jihar Kogi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.